A banza. To wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. Allah ba zai taɓa barinsa wallahi ya fita duniya lafiya ba. Ba zai fita duniya lafiya ba. Ba zai taɓa gama ta lafiya ba. Wannan alkawari ne. Duk wanda ke taɓa dukiyar maraya ya taɓo wa kansa jaraba, ya zaɓa wa kansa musifa da tashin hankali, ya jiƙa wa kansa aiki babba wanda wallahi tallahi haɗuwarsa da Allah ba za ta yi masa kyau ba. Haɗuwarsa da Allah ba za ta yi masa kyau ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah akan marayun da aka bamu wanda suke tsakaninmu. Duk abin da kasancewa wannan abin ba haƙƙinka ba ne, na maraya ne, ka ɗauki abinsa ka bashi. Latu'addunnal huquqa ila ahliha yawmal qiyama hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai kun biya duk wani haƙƙin wani da yake kanku wallahi. Yace daidai akuya mai ƙaho da ta tunkuyi wata akuya mara ƙaho, annabi ya ce wannan abin ba zai wuce a filin kiyama ba sai an yi kisasi a tsakaninsu kafin su wuce. Kako idan har Allah zai tambayi, zai yi sakamako tsakanin rago da rago, ai ko kaga za a yi sakamako tsakaninka da matarka. In Allah zai yi sakamako tsakanin rago da rago, akuya da akuya, ai ka san ko dole ne za a yi sakamako tsakaninka da makwabcinka, za a yi tsakaninka da ɗan uwanka, za a yi tsakaninka da mahaifanka, za a yi tsakaninka da duk wani wanda haƙƙinsa ya rataye a kanka, sai ka biya shi wannan haƙƙin, wallahi sai ka biya. Saboda mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa kanmu, kuma mu tausaya wannan rayuwa da muke ciki domin mu samu mu gama ta lami lafiya. Gudu ya riga ya ƙare sai zamiya. Menene muka cimmawa ne a rayuwarsa? Me ya cin mana? Wannan ɗan abin da i saura na rayuwa, ya za mu raka shi cikin ayyukan alkhairi? Wannan kawai abin da ya rage mana kenan. Yaya ɗan shekarun nan da ya rage mana, yaya za mu yi rakiyar su a cikin ayyukan alkhairi? Domin sun riga sun tafi. Yau gata muna Litinin. Wannan Litinin ɗin da Talatar da Laraba da kuke ganin ta tana zuwa kana farin ciki, gobe Talata, jibi Laraba, su suke taron dangi duk su kai musu baro. Su suke taron dangi sai sun kai musu baro. Yau ba Litinin ba? To Litinin za ta ɗauke ka ta wurgawa Talata gobe. Gobe Talata ta wurgawa Laraba, Laraba ta wurgawa Alhamis, Alhamis ta wurgawa Juma'a, Juma'a ta wurgawa Asabar, Asabar ta wurgawa Lahadi. Yanzu wannan abin da yake zuwa yake dawowa, dan Allah muna ɗauka cewa wayannan Litinin, Talata, Laraba haka za ta yi ta zuwa tana dawowa, muna nan yau da gobe, yau da gobe. Ai wata rana Talata in ta zo, wata Laraba malam babu kai. Ba ga mu yanzu a tare ba? Yanzu muna ɗauka wannan zaman kullum in za a ce mu yi shi haka za mu yi ta yi kullum. Suwa da sun zo gobe ma mu ne, jibi ma mu ne, mu ne na bana, mu ne na bara. To wata rana idan an yi zaman da wasu, wata rana wasu ba za a yi zaman da su ba. Wata ran yinin da za ka yi na farko kafin a zo a yi zaman, yinin na farko a cikin kabarinka za ka yi shi. Yininka na farko wata rana wala a cikin kabarinka za ka yi shi. Mu sa tsoron Allah a cikin rayuwarmu, kuma mu sani cewa wannan rayuwar ta shuɗe da mutane masu yawa, mu ma kuma za ta tafi da mu. Wannan kwamiti wallahi bai kamata a ce kana cikin garin nan naira ɗayan ka bata taɓa zuwa wannan kwamiti ba. Wallahi ka ci baya. Wallahi ka ci baya. Idan muka ɗauki wani ɓangare muna girmama shi a cikin addini, muka yi wance kali da wani, shi ne abin da Allah ya ta tsine a Yahudawa kan sai nu'minuna bi ba'd wa nakfuruna bi ba'd. Duk inda Allah zai ambaci Yahudawa, zaka je musu magana ilimi ne, amma me yasa yake tsine musu albarka? Abin da yi musu daɗi su bi, wanda ya ci karo da tunaninsu su ajewa shari'a kayanta. Allah ya ta kiransu yana tsine musu albarka. Abin da ima daɗi ka yi, wanda kaga ya ci karo da son zuciya ka kawai ka ce a kayi na ka ajewa shari'a kayanta. Ta za a zauna lafiya? Ta za a zauna lafiya?
Udkhulu fi silmi kafa. Allah ta mu shiga musulunci tsundum, kan mu raba kafa. Hatta sallan nan da muke yin ta, sai da Allah ya magana ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib. Ku juya fuskokin ku kuna kallon gabas. Wannan ba shi ke nuna addini, shine kun kai kololuwa wajen addini, ƙarshe kun kai ƙarshe ba. To ina shauran, ina sallah?